Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya mai tarin albarka ta ranar Lahadi, 6 ga watan Julairu, shekara ta 2025. A daidai wannan lokaci a wannan kafa ta Nurul Haq News, ina ɗauke da wani rahoto mai ban dariya kuma wanda ke nuni ga kasawa da kuma buwayar da Allah ya sanya wa ƙungiyar Hamas, za a ce, ko a ce jaruman Allah Hamas a kan Yahudawa. A wani zama da aka yi na majalisa wadda ke kula da abin da ya shafi yaƙe-yaƙen da ake yi ko wanda ƙasar Bani Yahudu ke yi a nan Gaza, Lebanon, Syria da sassan duniya daban-daban. Inda ministan tsaro, watan shi Ben Gvir, ya zargi Chief of Staff na ƙasar Bani Yahudu da cewa yana tsoron Hamas ne, shi yasa yake son a kawo ƙarshen wannan fafatawar. Inda shi Chief of Staff ɗin ya mai da martani ga Ben Gvir na cewa idan ni ina tsoron su, kai kuma ka je ka yi faɗa da su da kanka, ka gani idan za ka iya tsira a rana ɗaya. Ya ce then shi kuma idan ya tsira rana ɗaya, ya mai alƙawari cewa zai hannanta masa matarsa. So wannan abun ba ƙaramin barazana ba ne. Dama shi Ben Gvir gaba ɗaya a cikin majalisa ya fi kowa tsatstsauran ra'ayi fiye da ma Netanyahu, inda mutane na ganin a cikin wannan siyasar ba wanda Netanyahu yake tsoro irin Ben Gvir, kasancewarsa shi a ainihin Bayahude, kuma shi ke tattare da wasu bokaye da shaiɗanu da rabis-rabis waɗanda yake karanto ma Netanyahu sai ya yi kaza, kaza zai samu, sai ya yi kaza zai yi nasara. So yana cikin mutanen da ke da tsatstsauran ra'ayi na a ci gaba da shan jini sannan mulkinsu zai tsira. So a daidai wannan zama da aka yi na majalisu, wannan shine ƙalubale ko kuma barazana da suke fuskanta wasu-wasu, inda sashe na tsaro da sashe na majalisa suna ƙalubalantar juna. Idan za ku tuna, ko lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ita ƙasar Bani Yahudu, Ben Gvir shine mutumin da suka yi sa toka sa katsi tsakaninsa da shugaban Mossad, wato David Barnea, na cewa shi ne fa da ya ga bone bala'i ya taso sai yake ce ma David Barnea cewa kun san ba mu shirya ba kuke tsokano wannan tsuliyan dodo. Sai David Barnea ke ce mishi shi bai san ƙarfin Iran ya kai haka ba, shi yasa. So in short dai, ya san yadda za a bi a tsokano faɗa, amma bai san yadda zai kawar da shi ba, kuma sai tsoron tsiya gare shi. So Allah ya kare musulunci da musulmai, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai da masu taimaka musu. Assalamu alaikum.